Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanunsu. Ortom ya yaba wa shugaba Buhari game da ɗage ƙidaya. An kama 'yan daba masu ƙwacen waya 98 a Kaduna. Kwankwaso ya ce sabuwar gwamnatin Kano za ta duba yiwuwar dawo da Sarki Sunusi kan karaga. A labarin ƙetare kuwa, Abdallah Hamdok ya ce rikicin Sudan ka iya samarwa wato zamarwa duniya ƙarfan ƙafa. Sai kuma fagen wasanni, inda Napoli ta fara jin ƙamshin kofin gasar Serie A. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. A ƙoƙarinsu na ayyukan tabbatar da zaman lafiya musamman wato da fahimtar juna musamman a tsakanin mabiya mabambanta addinai a arewacin Najeriya, haɗin gwiwar ƙungiyoyin wato wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu na Kafa da Tekan sun ƙaddamar da wani wato shiri na tabbatar da zaman lafiya da ake kira Faith for Peace a turance, wato yadda za a yi addini wajen tabbatar da zaman lafiya, ta inda za su tattaro kawunan waɗanda suke da ruwa da tsaki da nuna musu yadda za a yi da amfani da addini wajen tabbatar da zaman lafiyan ba abin da zai raba kan jama'a ba. Shirin wadda zai samu wato tallafi daga ƙungiyar tarayyar Turai dai an ƙaddamar da shi ne a ranar Talata da ta gabata a otel ɗin Balada da ke Jos, babban birnin jihar Filato. Shirin wadda za a yi shi cikin watanni 30 za a yi shi ne a ƙananan hukumomi shida na jihohin Gombe da Nasarawa. Malam Ahmad Salihu, wadda shine babban darakta na ƙungiyar Community for Peace Action for Peace Development wato CAPAT, da kuma Mrs. Helen Philemon Hagai, wadda ita ce coordinator na sashin tabbatar da zaman lafiya na ƙungiyar Ikkilisiyoyin Kirista a Najeriya, sun bayyana yadda taron zai gudana, inda suka bayyana cewa za a yi shi ne ta hanyar tattaro kan waɗanda ke da ruwa da tsaki domin nuna musu yadda abin zai gabata. Mai babbar jami'a a yankin tabbatar da zaman lafiya na ƙungiyar Food for the World ta tabbata bayyana cewa za a yi wato haɗin gwiwar ne tsakaninsu da Tekan da Kapat domin samun zaman lafiya musamman a yankin arewacin Najeriya. Wannan aiki wadda za a gudanar da shi a jihohin Nasarawa, Kapat ɗin za ta yi nata a Nasarawa, inda ita kuwa wato Tekan za ta gudanar da nata a jihar Gombe, ta inda za su tattaro kan musulmai da kiristoci da ma mabiya addinin wato gargajiya domin nuna musu muhimmancin zaman lafiya da zamantakewa tare domin samun ci gaba mai ɗorewa. Gwamnan jihar Benue da ke tsakiyar Najeriya Samuel Ortom ya yaba wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan abin da ya kira sauraron koken jama'a ta hanyar ɗage ƙidayar jama'a da ƙasar nan za ta gudanar a 2023. A tsakiyar wannan wata ne dai gwamna Ortom ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta ɗage shirin ƙidayar jama'ar da za a gudanar har sai an samu ingantaccen zaman lafiya da tsaro a ƙasar nan. A cikin wata sanarwa da mai baiwa gwamnan shawara kan harkokin yaɗa labarai Teve Akase ya fitar, gwamnan ya ce yin ƙidayar zai haifar da rashin adalci ga miliyoyin mutane da rikice-rikice ya raba da muhallansu kuma suke zaune a sansanonin 'yan gudun hijira a jihar da ma faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Yayin da yake yaba wa matakin ɗage ƙidayar, gwamna Ortom ya ce bayan ɗage ƙidayar ya kamata gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙarin ƙwato garuruwa da mutanen da ke hannun 'yan bindiga da suka yi garkuwa da su. Ya ƙara da cewa dole a sanya rayuka da walwalar jama'a sama da komai da ƙasa, wato idan ƙasa tana son a ci gaban al'ummarta. Da safiyar ranar Asabar ne dai hukumar ƙidaya ta ƙasa ta Najeriya ta fitar da sanarwar ɗage ƙidayar bayan wata ganawa da jagororin hukumar suka yi da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari Ranar Juma'a da maraice a fadarsa. Sanarwar ba ta yi ƙarin haske akan dalilan da suka janyo dakatar da ƙidayar ba kwana 4 kafin a fara ta. Shugaba Buhari ya umarci wato hukumar ta ci gaba da shirye-shiryen da ta fara na ƙidayar ta 2023 domin kada a watsar da ƙoƙarin da aka faro, ta yadda gwamnati mai zuwa za ta samu bayanan da suka kamata don sauƙaƙa mata cimma burin wannan shiri. An dai kashe maƙudan kuɗi, wato kuɗaɗe, kuma an shafe tsawon lokaci ana shirye-shirye don wannan gagarumin aiki. Babu wani tabbaci da wato akan takamaiman lokacin gudanar da ƙidayar jama'ar ta gaba a Najeriya, duk da yake bisa ƙa'ida kamata ya yi a yi aikin shekara 7 da suka gabata. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta Najeriya ta baiwa gwamnatin tarayya wa'adin makonni 2 ta fara aiwatar da yarjejeniyar da suka cimma a baya. Wa'adin na zuwa ne bayan kammala taron shugabannin ƙungiyar na kwanaki 3 da suka gudanar a babban asibitin tarayya da ke Abeokuta, babban birnin jihar Ogun. Rahotanni sun bayyana cewa likitocin na buƙatar kashi 15% na kasafin kuɗin ƙasar nan ya riƙa tafiya a fannin kiwon lafiya, a maimakon kashi 5.7 da a yanzu kasafin kuɗin ke warewa ɓangaren kiwon lafiyan. Ƙungiyar likitocin ta ce hakan ne kawai zai magance ɗimbin matsalolin da suka yi wa fannin lafiyar ƙasar nan kaka gida, kamar yadda rashin ɗaukar ma'aikata, wato kamar rashin ɗaukar ma'aikata, kamar rashin ɗaukar ma'aikata da za su cike giɓin da ake da shi a fannin lafiya. Haka kuma ƙungiyar na buƙatar yin gyara a fasalin albashin ma'aikatanta cikin gaggawa ta yadda za su samu ƙarin kashi 200 kan albashin likitocin a na yanzu. Ƙungiyar likitocin kuma na son a gaggauta fara biyan mambobinta albashinsu da aka riƙe a baya tun a shekarun 2014, 2015 da kuma 2016. Gwamnatin jihar Kaduna ta tabbatar da kama 'yan daba da masu ƙwacen waya da aka fi sani da 'yan sara suka 98 a jihar. Gwamnan jihar Malam Nasir El Rufa'i ne ya buƙaci ɗaukar tsatsauran mataki kan ɓata garin sakamakon ƙaruwar ayyukan 'yan daban da masu ƙwacen wayoyi a ƙwaryar birnin Kaduna. Cikin wata sanarwa da kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Kaduna Samuel Aruwan ya fitar, ya ce an gurfanar da 19 daga cikin wato 19 daga cikinsu a gaban kotu, yayin da ake ci gaba da bincike kan mutane 61 kafin a gurfanar da su. Ɓata garin dai sukan farmaki mutane tare da ƙwace musu wayoyi da sauran kayayyaki, lamarin da ya yi sanadiyar rasa rayuka tare da jikkata mutane masu yawa. Rahoton kamun wadda 'yan sanda suka fitar ya ce an kama 'yan dabar a ranakun 26 da kuma 28 ga watan Afrilun nan na shekarar 2023. Rahoton ya ce 18 daga cikin ɓata garin an kai su sashen binciken manyan laifuka na rundunar 'yan sandan jihar domin faɗaɗa bincike gabanin gurfanar da su a gaban kotu. Gwamnan jihar ya umarci rundunar 'yan sanda da su tabbatar da yin abin da ya dace domin gurfanar da su a gaban kotu tare da faɗaɗa bincike domin kawo duk wato kamo duk masu aikata irin wannan ta'asa a faɗin jihar. El Rufa'i ya kuma jajanta wa iyalan waɗanda suka rasa rayukansu tare da fatan samun sauƙi ga waɗanda suka jikkata sanadiyar ayyukan 'yan ɓata garin. Daga ƙarshe gwamnan ya yi kira ga al'ummar musamman wato al'umma musamman mazauna yankuna ko kuma unguwannin da ake wannan ta'asa da su kai sunayen 'yan dabar da ke addabar yankunansu ga jami'an tsaro domin a bibiye su. Ma'aikatar harkokin wajen Najeriya da na jin ƙai da na agajin gaggawa sun ce a ranar Asabar motoci 29 za su isa Sudan domin kwaso sauran ɗalibai da sauran 'yan Najeriya da suka rage a ƙasar. Cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar, ma'aikatan sun yi ƙarin haske kan halin da ake ciki game da ɗaliban Najeriya da rikicin Sudan ya ritsa da su. Sanarwar ta shawarci waɗanda za a kwaso su tsaya a inda aka umarce su da kayan da za su iya riƙewa a hannu kawai, kada su yi amfani da irin abubuwan da suke yawo a kafafen sada zumunta. Sanarwar ta ce wakilan ofishin jakadancin Najeriya za su kasance a Khartoum, Domin tabbatar da an kwashe ɗaliban da sauran 'yan Najeriya da ke birnin. An kuma shawarce su da su tanadi takardunsu na fita daga ƙasar ta yadda idan sun je iyakar Aswan ta Masar ba za a sha wuya wajen tantance su ba. Tun da fari dai sanarwar ta ambato cewa an kwaso mutane 637 daga Khartoum cikin motoci 13, waɗanda ta ce a halin da ake ciki suke suna kan iyakar Masar ana tantance su. Gabanin wannan sanarwa, hukumar ba da agajin gaggawa ta Najeriya ta ce daga safiyar Juma'a ne za a fara kwaso ɗaliban ƙasar nan da ke karatu a Sudan bayan sun isa Aswan a cikin ƙasar Masar. Kuma jirgin saman Air Peace da zai yi aikin kwashe ɗaliban da sauran 'yan Najeriya zai tashi da ƙarfe 6 na yamma zuwa Aswan, cewar shugaban hukumar ba da agajin gaggawa ta Najeriya. To sai dai har yanzu ba a ji ɗuriyar jirgin ba, abin da ya sanya iyaye da sauran al'ummar ƙasa cikin damuwa. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya tsawaita wa'adin babban kwantrolan hukumar kula da shige da fice ta ƙasa Isa Jere Idris har zuwa ranar 29 ga watan Mayun shekarar nan ta 2023. Wannan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da shugaba Buhari ya fitar ta tsawaita wa'adin mai ɗauke da sa hannun shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin Najeriya Farfesa Ibrahim Gambari. Wannan ne wa'adi na biyu da ake ƙarawa Jere bayan wanda aka yi masa da farko lokacin da ya yi ritaya shekara guda da ta gabata. A watan nan da muke ciki ne dai Isa Jere ya samu wata wasiƙa daga ma'aikatar tsaro ta Civil Defense kan cewa ya miƙa ragamar hukumarsa ga wanda ya fi kowa muƙami kafin ranar 24 ga watan Afrilu, kafin a naɗa wani sabon shugaba. Rahotanni sun ambato cewa wasu ma'aikata a hukumar sun sha alwashin gudanar da zanga-zanga a ranar Juma'a matuƙar gwamnati ta ƙara tsawaita wa'adin Isa Jere. Ɗan takarar shugaban Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP Rabiu Musa Kwankwaso ya ce akwai yiwuwar zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sake duba yiwuwar dawo da sarkin Kano na 14 Muhammad Sanusi bisa karagar mulki idan ya karɓi ragamar tafiyar da jihar a watan gobe. Kwankwaso ya bayyana haka ne a wani faifan bidiyon da yanzu haka ya karaɗe kafofin sada zumunta, inda yake cewa sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen kaucewa sanya baki lokacin da aka tuɓe Sarki Sunusi daga karagar mulki da kuma ƙirƙiro sabbin masarautu a jihar ta Kano da gwamnatin jihar ta yi. Tsohon gwamnan Kanan ya ce yanzu dama ta samu, saboda haka sabuwar gwamnatin jihar za ta yi nazari akan matakin da gwamnati mai barin gado ta ɗauka da kuma yin abin da ya dace. Gwamna Abdullahi Umar Ganduje mai barin gado dai shine ya wato tuɓe Sarki Sunusi daga sarautar Kano a ranar 9 ga watan Maris ɗin shekarar 2020, inda ya ɗauke shi zuwa garin Loko da ke jihar Nasarawa. Kana ya naɗa Alhaji Aminu Ado Bayero a matsayin sabon sarki tare da ƙirƙiro wasu sabbin masarautu a jihar. Kwankwaso ya ce a matsayinsu na dattawa za su ci gaba da baiwa sabuwar gwamnatin Kano mai jiran gado shawarwari na wato gari akan yadda za ta ciyar da jihar Kano gaba. To a labarin ƙetare kuwa, tsohon Prime Minister ƙasar Sudan Abdallah Hamdok ya yi gargaɗin cewa rashin tsaron da ƙasar ke fuskanta zai iya zarta na Siriya da Libya. Mr. Hamdok na wannan magana ne yayin da ake ci gaba da samun rahotannin kai farmaki da jiragen sama akan wurare da ke hannun dakarun RSF a birnin Khartoum. Duk ɓangarorin biyu da ke yaƙi da juna dai na zargin juna da karya yarjejeniyar tsagaita wuta, inda dubban mutane ne suka fice daga gidajensu sakamakon yaƙin. Tsohon Prime Minister ya bayyana yaƙin da rashin hankali tare da cewa yaƙi ne da babu wadda zai yi nasara a cikinsa, sai dai hasarar rayuka masu yawa da zai haifar. Ya ce akwai buƙatar ƙasashen duniya su yi aiki tare domin zaunar da shugabannin rundunonin da ke yaƙi da juna a ƙasar da jagoran RSF a teburin sulhu domin kawo ƙarshen yaƙin. A wani labarin ƙetaren na daban kuwa, shugaban ƙasar Iran Ibrahim Raisi ya caccaki Amurka bisa kasancewarta a Gabas ta Tsakiya. Da yake magana a wani taron manema labarai a birnin Tehran tare da takwararsa na Iran Abdullatif Rashid.
Raisi ya ce Amurka na takurawa zaman lafiyar yankin, inda Raisi ya ƙara da cewa alaƙarsu da Iraki da kuma wato sauran ƙasashen da ke yankin ta ta'allaka ne akan muradi na bai ɗaya. To amma su kuwa Amurkawa babu abin da suka sanya a gaba sai buƙata ta ƙashin kansu. Shi kuwa shugaban addini na ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei ya faɗa wa Raisi cewa kar Iraki ta amince ta kowane irin wato da kowane ta amince kowane irin sojin Amurka ya zauna a ƙasar ta. To a fagen wasanni kuwa, ƙungiyar Napoli ta gasar Serie A a ƙasar Italiya ta ɗauki hanyar lashe kofin gasar a karon farko cikin shekaru 30. Rabon da ƙungiyar ta lashe kofin tun lokacin da Maradona yake buga mata ƙwallo. Napoli dai ta lashe kofin a shekarar 1800 da wato da 987 da kuma 1990 a filin wasa na Stadio San Paolo, wadda yanzu aka maye gurbin sunansa da Maradona bayan da ya rasu shekaru 2.5 da suka gabata. Napoli ta sanar da ɗage wasanta da Salernitana daga Asabar zuwa Lahadi, inda wato ko kuma idan har Lazio bata ci wasan da Inter Milan a ranar Lahadi ba, to Napoli za ta samu nasara. Ƙungiyar ta Napoli dai ta shiga wannan ƙarshen mako da tazarar maki 17 da ta baiwa Lazio. Kazalika an ɗage wasan Napoli da Udinese daga ranar Talata zuwa Alhamis. To wannan rahoto na wasanni kuma shine ya kawo ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan Unity TV da ke nan birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mu yi sallama, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon sa a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity FM TV. Yanzu a madadin injiniyan da ya tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin ɗinku, Awal Ibrahim GSM, ni ne Suleiman Hassan da na tace na karanto labaran nake mana fatan alkhairi, mu kasance lafiya.
Please pay attention. It starts from the foundation. Everybody needs somebody. You turn a blind eye and care nothing less. Say it's just business, all about the money. You are so unbothered as long as they pay. Say it's just business, all about the money. You know they're on a fast lane, but you've got business to run. So you look away, you look away the other way. It concerns me, it concerns you. It dey kill love, it dey kill dreams. It dey land people for jail. War against drug abuse.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.